Kun kamo sashen Hausa na BBC akan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. A shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji an cimma matsaya a tattaunawar zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran game da matsayin mashigin Hormuz. Rundunar sojan Amurka ta ce wasu jiragen ruwa biyu na sojin ƙasar sun bi ta mashigin Hormuz karin farko bayan fara yaƙi da Iran. Wasu 'yan bindiga sun kashe wani mai sarautar gargajiya a jihar Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya. Har ila yau a Najeriya, yayin da zaɓe ke gabatowa, shugabanci a jam'iyyar adawa ta ADC ya ɗauki wato sabon salo a rikicin cikin gida, inda Nafi'u Gombe ke kirarin shine shugaban jam'iyya bayan ya halarci taron ayyana shugabancin David Mark tun da fari.
Na halarci taron, amma ba da sunan cewa za a tabbatar da David Mark a matsayin shugaban jam'iyya ba. Mun halarci taro a matsayinsu na 'yan coalition sun adopting jam'iyyar ADC.
To muna tafa da cikakken bayani gaba a cikin shirin bayan kun sha labaran duniya, kuna tare da Zulaiha Abubakar. An cimma matsaya a tattaunawar sulhu tsakanin Amurka da Iran game da matsayin mashigin Hormuz. Tawagar jami'an Iran da Amurka sun yi zaman tattaunawa ta sa'o'i 2 a birnin Islamabad.
The war has hit the global economy and led to thousands of deaths.
Wakiliyar BBC ta ce yaƙin ya taɓa tattalin arzikin duniya kuma ya haifar da mutuwar dubun dubatan mutane a Gabas ta Tsakiya. Bangarorin biyu na zargin juna da karya yarjejeniyar tsagaita wuta da farko, yayin da suka nemi matsaya game da batutuwa da dama da suka hada da wucewa ta mashigin Hormuz da janyewa Iran takunkumai da tabbatar da tsagaita wuta a Lebanon da kuma makomar shirin nukiliyar Tehran. Rundunar sojan Amurka ta ce wasu jiragen ruwa biyu na sojan Amurka sun bi ta mashigin Hormuz karin farko bayan fara yaƙi da Iran. Da farko shugaba Trump ya ce Washington ta fara kwashe nakiya daga mashigar ruwan, ikirarin da Tehran ta karyata. Wani jami'in sojan Amurka ya ce a mayar da hankali kan samar da hanyar jigilar kayayyakin kasuwanci. Sake buɗe mashigin, inda kusan kashi 5 na man duniya ke wucewa, mataki ne mai mahimmanci ga ƙasar Amurka. Firaminista Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila ta shirya tattaunawar kai tsaye da Lebanon idan za a cimma yarjejeniyar zaman lafiya mai ɗorewa. Mr. Netanyahu ya dage sai Hezbollah ta ajiye makamai kafin a kulla yarjejeniya da gwamnatin Lebanon. A Beirut, babban birnin Lebanon, magoya bayan Hezbollah sun yi zanga-zangar rashin amincewa da tattaunawar kai tsaye a ƙofar ofishin Firaminista. Tun da farko hukumomin Lebanon sun ce akalla mutane takwas aka kashe a harin da Isra'ila ta kai kudanci, yayin da masu shiga tsakani daga Iran suka buƙaci ɓangarorin biyu su mutunta tsagaita wutar. To kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Jami'an Rasha sun ba da rahoton karya yarjejeniyar tsagaita wuta ta lokacin bikin Ista. Sun zargi Ukraine da kai hare-hare da jirage marasa matuƙa a iyakar da ta haɗa ƙasashen biyu. Rahotanni sun bayyana yadda wasu mutane uku suka jikkata a Kursk, yayin da wasu biyu suka samu raunuka a yankin Belgorod.
Ukraine says what it really wants is a long-lasting
Wakiliyar BBC ta ce Ukraine ta ce abin da take buƙata shine tsagaita wuta mai ɗorewa saboda ta tattauna cikakken zaman lafiya wanda Amurka za ta jagoranta. Har yanzu dai Moscow bata ce komai ba. Tsagaita wutar, wanda ya fara aiki da rana, zai kai ranar Lahadi. Tun da farko Ukraine da Rasha sun yi musayar sojojin da suka kama da yawansu ya kai 170 tare da fararen hula guda bakwai. Wasu 'yan bindiga sun kashe wani mai sarautar gargajiya a jihar Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya. 'Yan sanda sun ce an yi wa sarkin Ociya Paulinus Ekwueme kwanton ɓauna yayin da yake kan hanyarsa ranar Juma'a bayan wato wani abu da aka bayyana a matsayin cece-kuce. Ba wanda aka kama dangane da mutuwar basaraken har ya zuwa wannan lokaci. A arewacin Najeriya, rahotanni sun bayyana yadda 'yan bindiga suka kashe gwamman mutane a gundumar Bukuyum. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To.
Yanzu kuma ga Ahmed Kaba Idris da filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Sunana Ahmad Kabo Idris. Tambayar mu ta farko a cikin shirin ta fito ne daga Ali Sarkin Yaƙin Nima, inda ya buƙaci a bashi tarihin jagoran addinin Iran, wato Mustapha Khamenei. Domin amsa wannan tambaya, na gayyato abokin aikina Zubairu Ahmad.
To Kabo, an haifi Mujtaba Khomeini a ranar 8 ga watan Satumbar 1969 a birnin Mashhad na ƙasar Iran. Shi ne na biyu cikin yaya shidda na Ali Khomeini. Ya yi karatunsa na sakandare a makarantar Alavi, wata fitacciyar makarantar addini a birnin Tehran. Yana da shekaru 17 a duniya. Mujtaba ya shiga aikin soji na wani ɗan lokaci lokacin yaƙin ƙasashen Iran da Iraki, wanda ya ɗauki tsawon shekaru 8 ana gwabzawa. Rikicin ya ƙara tsananta takaddama tsakanin Iran da ƙasashen yamma, musamman Amurka, wadda Iran ɗin ke zargi da goyon bayan Iraki. A shekarar 1999 ya koma birnin Qum domin ci gaba da karatun addini, wanda ke matsayin babbar cibiyar ilimin addini a ƙasar.
To Zubair, tun kafin naɗin nasa wasu kafafen yada labarai da kuma masu kasuwanci da cibiyoyin iko a Iran suka riƙa kiran Mustapha da lakabin Ayatollah, wato babban jagoran addinin ƙasar, wani matsayi mafi girma. A tsarin Iran, samun wannan lakabi ya biyo bayan koyar da darussa da nuna ƙwarewa da kuma cancantar shugabanci. Mahaifinsa Ali Khamenei shi ma ya samu wannan matsayi cikin gaggawa a 1989, abin da wasu ke ganin ya zama tamkar share hanya ga Mujtaba.
To sunan Mujtaba ya fara bayyana sosai a zaɓen shugaban Iran na shekarar 2005, wanda ya kai Mahmud Ahmadinejad hawa karagar mulki. A wancan lokaci, ɗan takarar jam'iyyar hamayya ta Reformist Party Mahdi Karubi ya zarge shi da tsoma baki a zaɓen ta hanyar amfani da rundunar juyin juya hali da kuma ƙungiyar Basij, inda aka yi zarginsa da rabon kuɗi ga ƙungiyoyin addini domin tallafawa Ahmadinejad. A shekarar 2009 ma irin wannan zargi ya sake tasowa bayan sake zaɓen Ahmadinejad, wanda ya haifar da zanga-zangar Green Movement a faɗin ƙasar. Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun nuna adawa da yiwuwar Mujtaba ya gaji mahaifinsa.
Because aka yi hasashen sai ka ga an sami akasi wayansu lokata. Kuma abin da ya sa shi ne akan sami ƙarin extreme weather events, kamar wani yanayi ne mai tsanani da akan samu, ko ana maganan fari ko ana maganan ambaliya, to su ne muke ce extreme weather. Watan 6, kamar bara ma har mun shiga watan 7 kafin aka yi shuka. To amma kuma duk da hakan sai ka ga kuma ruwan baya kaiwa sosai. Sai ka ga September sai ga ruwa ya ɗauke.
To kamar me yake jawo hakan?
Amma kuma ainihin to abin da ke jawo hakan, za ka samu ana samun canji, ba za ka taɓa ganin shekara guda ko kuma shekaru biye da juna wanda za a sami yanayi iri ɗaya ba. Kamar banan nan kaga muna watan 4 yanzu, amma ka duba sai kamar akwai hazo wanda ya kamata ce mun wuce wannan matakin.
Kamar akwai wani takamaiman dalili da watakila idan aka samu ruwa ko ƙarancin shi a shekara kuma za ga idan damunar ta zo sai ya ɗauki dogon lokaci ana yi, watakila saɓanin shekarar da ta gabata?
Eh, akwai wasu shekaru wanda za akan sami ruwa fiye da wasu, wanda akwai kuma waɗansu sai ka ga ruwan ya yi ƙaranci. To amma yawanci abin da muke a kimiyyance shine za ka samu normal periods ɗin sukan zo su fi yawa. Amma saboda wannan matsalan canjin yanayi sai ya zama na yanzu pattern ɗin ya canza, wanda sai ka ga shekaru sun jeru wanda za ka ga ba a samun isasshen ruwa. Sa'annan kuma can daga baya sai ka ga maybe an sami shekara ɗaya ko biyu da ruwa da za a ce ko a isasshe ko kuma a ce ruwa yanda aka saba.
To Farfesa, irin wannan yanayi idan ya zo yakan haddasa asara ga manoma da dama.
Yanayi da zai yaɗu, to zai yaɗa wannan ƙwayar cuta ta malaria, musamman jinsin sauron da ake ce ma female anopheles mosquito, wato wani nau'in sauro ne na mace da ke ɗaukan wannan ƙwayar cuta da ido baya iya gani ya yaɗa ta. Ba halitta ɗaya ba ne ke samar da larurar malaria da kuma larurar typhoid. Shi kuma typhoid bambancin ba ma jinsin halittar cuta iri ɗaya ba ne. Wancan larura na plasmodium parasite ne, ita kuma cutar typhoid Jinsin bacteria ne ke samar da ita, abin da ake ce ma Salmonella typhi ko kuma sauran jinsin irin su Salmonella paratyphi daban-daban. To ita kuma larurar typhoid ana ɗaukan ta ne ta hanyar da ake ce ma fecal-oral, ma'ana daga cima da ta shafi ɓangaren bayan gida, ba haya ko fitsarin ɗan adam da ke ɗauke da wannan ƙwayar cuta ya zama kuma an ci. Misali, a inda ake mu'amala da kuɗi, abu ne mai sauƙi ga al'ummarmu ku ga ana kama kuɗi kuma ana kama abin da za a ci. To abu ne mai sauƙi. Shi typhoid ana ɗaukan shi ne hanya tilo ta cin siffar abin da ƙwayar cutar nan ta Salmonella typhi wanda yake a ba haya ko fitsari, don haka ake ce ma wannan fecal-oral.
Me yasa idan mutum ya yi gwaji akasarin lokaci sai a ga duka biyun, wato malaria da typhoid, a lokaci guda?
Abin da yake faruwa, awon da ake yi a asibitoci, magana ta gaskiya, wanda muke cewa Widal test, ba shi ba ne cikakken awo da ke da yaƙini na tabbatar da typhoid. Saboda shi yana duba garkuwar jiki ne da ɗan adam ya samar bisa wannan larura. To yawanci mutanen da suke wannan sassa na duniya, sub-Saharan Africa, yawanci kowa kusan ya ɗan taɓa samun wannan larura ta typhoid, saboda haka jikin shi ya samar da wannan garkuwa. Duk sanda ya je asibiti aka yi wannan awo sai a ga akwai wannan garkuwa, ba yana nufin akwai wannan cutar ba ne a jikin shi.
To dokta, mutane na yawan korafin idan suka sha magani ko allura na wannan cutar malaria ko typhoid ɗin, kwanaki kalilan sai su dawo. Kamar cutukan ba sa jin magani ne ko me?
Abin da ya fi faruwa musamman yanayi na ita malaria, ita malaria ita ce tafi tasirantuwa wajen dawowa. Domin mutane bayan sun sha magani kuma sukan koma su kasance a yanayi da sauro zai ƙara cizon su, ya ƙara ɗura musu wannan ƙwayar halitta ta plasmodium da ke kawo wannan larura ta malaria. Abu na biyu, banda yawan ƙara samuwar cizon sauron, ba a samun cikakken nasara wajen kulawa farko nan an sha maganin. To da an sha yawanci an sumar da wannan larura ne, ba a kashe ta ba. Daga baya kuma sai ta farfado ta sake tasirantuwa a jikin ɗan adam ta dawo. To amma shi typhoid ɗin kamanceceniyan da ake samu ta fannin siffar ya jikin ke yi ne. Misali, dukansu suna zuwa da zazzaɓi, dukansu suna zuwa da ciwon kai, dukansu sukan zo da ciwon ciki, dukansu sukan zo da amai, dukansu sukan zo da tashin zuciya. To wannan shi yasa sai a riƙa cewa ko duka biyun ne, alhali yawancin lokuta ba duka biyun ba ne.
Me mutane ya kamata su yi wajen kare kansu daga waɗannan cututtuka?
Na farko, a tabbatar ana haƙuri a je asibiti, ba kawai a riƙa yin self medication ba, domin a tabbatar menene. Na biyu, in an ba da maganin a kiyaye an sha su bisa ƙa'ida. Na uku, a ɗauki matakan kariya tun daga tsaftar abin da ake ci don kiyaye cimar typhoid da kuma muhalli wajen kwana ya zama an tsaftace shi, an kiyaye ruruwar sauro don a kiyaye larurar cizon sauro. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata al'umma su yi.
To amma likita, akwai abubuwan da ke haddasa cutukan malaria ɗin nan da typhoid banda cizon sauro?
A'a, babu wani abu da ke haddasa malaria matuƙar sauro bai ciji ɗan adam ya ɗura wannan larura ba. Babu, shi kuma typhoid ba a samun shi matuƙar ba a yi mummunar cima ba mara tsafta, an ci kashi ko fitsarin ɗan adam.
Me mutane ya kamata su yi wajen kare kansu daga waɗannan cututtuka?
To abin da ya kamata a yi kusan abu uku. Na farko, a tabbatar ana haƙuri a je asibiti, ba kawai a riƙa yin self medication ba, domin a tabbatar menene. Na biyu, in an ba da maganin a kiyaye an sha su bisa ƙa'ida. Na uku, a ɗauki matakan kariya tun daga tsaftar abin da ake ci don kiyaye cimar typhoid da kuma muhalli wajen kwana ya zama an tsaftace shi, an kiyaye ruruwar sauro don a kiyaye larurar cizon sauro. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata al'umma su yi.
Dr. Tasiu Ibrahim kenan, malami a tsangayar koyar da aikin likitanci a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Da haka ne muka kawo ƙarshen shirin, a madadin ɗaukacin abokan aiki. Ahmad Kabo Idris ke cewa mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.